الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 25 ga watan Ramadan, ya yi daidai da Alhamis, gobe Juma'a 26. Daren nan za mu shiga daren 27, maybe ya zama shine dare mafi tsada a wannan shekara 1445, ko kuma ya zama daren jiya, Allahu a'lam. To idan daren yana gaba, Allah mai girma da kasa ya sa mu dace da daren, ko kuma in daren shine na jiya, Allah mai girma da kaka ya sa mu dace. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Al'amarin ba wai kai addu'a kawai. Wani ya ce wai addu'a kawai, Allahumma innaka afuwun kawai shi ba wai sai ka tsaya kana wahalar da kanka. Idan muka duba shi manzan Allah, haka kawai manzan Allah yake bacci da daddare. Wasu maganganun 'yan nan malaman Najeriya ko ɗaliban Najeriya, mu ne Najeriya ne sai a hankali. Manzan Allah yana tsayawa har sai kafafuwai sun kukumbura, sallallahu alaihi wasallam. A Ramadana ko ba Ramadana baya ƙara raka'a 11, sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha take cewa kar a tambaye ta kyan sallar da tsawon sallar. Wannan ita ce shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya yabo ma ga masu tsayuwan dare. Masu tsayuwan dare, in ba mu mance ba, a nan gurin mun karanta ita ce sifa ta ibadur Rahman. Masu tsayuwan dare siffa ce ta muminai. A ƙarƙashin inna ma yu'minu bi ayatina har zuwa ta tajafa junubuhum anil madaji'i. Muminai su ne masu tsayuwan dare, salihai su ne masu tsayuwan dare. To ballanta kuma a Ramadan. Ballanta a Ramadan. Muhsinuna su ne masu tsayuwan dare, muttaquna su ne masu tsayuwan dare. Duk wata siffa mai kyau zaka ji tana nan cikin masu tsayuwan dare. Kamar ka ji waɗansu ɗaliban ilimi ko da suka sa rigan malinta ko malin malin, sai ka ga gaba ɗaya suna sace ma ƙiyamun laili iska. Kawai ai baka yi ba, kawai kwanta kawai. Allah ai Allah ba zai gajiya baka lada ba sai kai ka gajiya. Wani irin magana ne wannan? Maimakon a ƙarfafa maka, tashi ka yi sallah da ikhlasi, yawa shine magana ke. Tashi ka yi da ikhlasi, zage dantse, roƙi Allah. Haka Allah ya siffata muminan tatajafa junubuhum. Annabi ce sallam yake cewa wa salatul rajuli fi jawfil layli thumma tala tatajafa. Amma sai dai abin takaicin wayansu malin malin kawai suka sa, malin malin suka sa. Irin wayannan nasoshin ma ba lalle sun gane su ba. To kaga ba su gane wayannan nasoshin ba, kaga dole a taɓa rabaraba, wal iyadu billah. Amma dai mutum ya ɗan yi karatu ko yaya, ya san shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shiryan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an tashi kamar da yake cikin Muwatta ta Imam Malik ji, Muwatta ta Imam Malik, lokacin da Umar ibn al-Khattab ya tattara sahabbai da tabi'ai akan tarawihi, suna raka'a 11, Ubay ibn Ka'ab yana musu raka'a 11 da shi da Tamim ibn Aus dari. Mai karatu yana karanta mi'i, ba sa ƙara sallan illa fi furu'il fajr. Yace ku kama su da wannan riwaya, ku kama su, ga ta nan a Muwatta, kuma sun ce sun yarda da Muwatta, to ku kama su da ita. Illa fi furu'il fajr, sai kusan fitowar alfijir suke ƙara sallah. To kaga da bacci suka samu wannan matsayi ko? To mu kuma da bacci za mu samu, sai dai kawai aikin baki kawai zai wahala. Dole wallahi mu bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu samu mu haɗu da shi. Wanda ya ce lakinni, lakinni, mutane ukun da suka zo, wani ya ce zai ta sallah dare gaba ɗaya, ce a wani azumi gaba ɗaya, ce lakinni asumu wa uftir. Kaga kenan mutum ya kama azumi ga dangadan, bayan azumi sai a ce ya tsananta ma kanshi. Ai Allah bai zai gajiya wajen baka lada ba sai kai ka kosa. To azumin Litinin Alhamis sai ka kosa. Wa asumu wa uftir wa usalli wa ana. Kaga yana sallah ya bacci, domin kuma sai mu ta bacci. Shine mun bi shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalla wallahi, ko bayan Ramadana dole dage. Yana daga cikin darussan da na samu a Ramadana. Bayan Ramadana in ban dage ba, ma'ana darasin ban same shi ba. Na kasance cikin wanda suka samu carry over, fail. Matukan ban iya ci gaba da salatul laili ba, ko raka'a biyu ne yi witiri, ko kuma witirin ya bai samu ba, ba na yi. To, a cikin karatunmu na Suratul Nur a yau za mu tashi faɗin Allah mai girma ɗaukaka: wa aqsamu billahi jahda aymanihim.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. قل لا تقسموا، طاعة معروفة، إن الله خبير بما يعملون.
Allah mai girma ɗaukaka yana gaya mana halin munafukai, yana gaya mana cewa idan an kira su zuwa ga Allah, in an kira su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci tsakankaninsu, idza fariqun minhum mu'ridun, zaka ga suna kawo da kai. Bisa Allah ce wa aqsamu billahi, su wa'annan munafukan suna rantsuwa da Allah. Yana daga cikin sifatul munafiqin alhalifu billah, yawan rantsuwa, kamar da Allah ya gaya mana halinsu a cikin Suratul Tauba: yahlifuna lakum litardaw anhum, suna rantse muku da Allah don ku yadda da su. Fa in tardaw anhum, in kun yadda da su, to fa inna Allah la yarda 'anil qaumil fasiqin. Kaga Allah ce fasikai ne. A Suratul Munafiqu, a Suratul Mujadila, mujadila ismul fa'il, mujadala ismul maf'ul, mujadila, ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi falahum adhabun muhin. A Suratul Munafiqun, ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. To ai munafikai suna rantsewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa aqsamu billahi, suna rantsuwa mai ƙarfi da Allah, ay mubalighina fiha ila ghayatiha, suna kure manejin rantsuwa. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la in amartahum, yani bil jihadi wal khuruj ma'al mujahidina, in ka umarce su, wallahi ya Rasulullah, in ka umarce mu je jihadi, wallahi za mu fita. Kaga aikin rantsuwa kamar da muka karanta jiya, munafiki babban alamar shi babatu, wal iyadu billah. Kar Allah ya sa muna da wannan alama. Akwai alamu kaman 50. Mun karanta shi a ina kenan? A nan da wayansu gurare. 50 alama lil munafiqina.
Alamomi 50 na munafikai. To babban alaman munafiki zaka ga ya cika babatu babatu babatu, magana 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 magana, amma aikin zaka ga aikin babu quality. Wai in Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi in ya umarce su, la yakhrujunna, wallahi za su fita. Mana wannan shine jawabul qasami ke. Allah ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum, yani bil jihadi aw al khuruj min an diyarihim wa amwalihim, la yakhrujunna, yani alal hikaya kenan, qa'ilina lan nakhrujunna, su za su dinga faɗa lan nakhrujunna alal hikaya ke. Alal hikaya shine ma'ana yanda mutum ya faɗi magana ka hakaito shi yadda ya faɗa. Kaga yanzu Allah ce alhamdu lillahi. To idan ka zo ka fara wata maganar ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yastaftihu salata, sai ka ce bilhamdu. To yana fara karanta wani guntun nahawu na baran ce a hadisin manzon Allah na ci yaran manzon Allah na a matsayin ka nawa? Eh, kaga in gane ma me yake faɗa tukunna. Ce bilhamdulillahi rabbil alamin, sai ce okay, alal hikaya. Ce ba ga shi na karanta Nahwul Wadi, eh, ba harfu jarri da ya kamata ya zama bilhamdulillahi, to ba faɗa haka din ba. Bilhamdu sai a ce alal hikayati, yanda yake haka ka haikaito shi. Mana wata ba'u harfu jarrin da ka kawo kai ba ta isa ta canja hikaya yanda Allah ya kawo alhamdulillah. Da fatan mun gane wannan alal hikaya ke. To Allah ce qul la tuqsimu. A Allah ce kada ku yi ringa rantsuwa akan ƙarya. Abinda ake buƙata daga gurinku ta'atun ma'rufa, ay al-matlub minkum ta'atun ma'rufa, da'a wacce take sananniya, ay lal yamin, ba wai rantsuwa ba, wa ta'a an-nifaqiyya, da kuma da'a na munafurci ba shi ake buƙata ba. Ta'atun ma'rufa, in manzon Allah ya ce ayi nan kawai shikenan gama, sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, kuma lalle Allah mai girma da kuka zai ba ku labarukan abubuwan da kuke aikatawa. Muttali'un ala a'malikum fala yakhfa alaihi sara'irukum. Duk abin da muke koyawa baya koya ga Allah. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Misalla ce qul ati'u Allah.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah mai girma ɗaukaka yake cewa qul ati'u Allah, kace ya Rasulullah, babban abin da ake buƙata a gurinku, qul ati'u Allah, kuma Allah biyayya, wa ati'ur rasula, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya. Qul ati'u Allah wa ati'ur rasula. Kaga an maimaita ati'u. To yana daga cikin uslubin biyayya ga Allah a maimaita ati'u so biyu, ko kuma a share ati'u na biyu sai a takaita da ati'u na farko, maybe sai a ɗora mai wawu. Wa ati'u Allah, kamar da Allah ce wa ati'u Allah, sai ce wa rasulahu wa la tanaza'u. Kaga wa ati'u Allah wa rasulahu, a nan kuma qul ati'u Allah, sai aka maimaita wa ati'ur rasula, daidai da yayi wallazina amanu da ati'u guda biyu, ati'u Allah ce wa ati'ur rasula wala tubtilu a'malakum. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. To lokaci sai a share ati'u na biyu, Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Allah ce qul ati'u Allah wa ati'u rasula. Yace kuma Allah biyayya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Fa'idan takrara ati'u shine me kenan? Mana ya nuna maka biyayya ga Allah tana cin gashin kanta, biyayya ga manzon Allah ma tana cin gashin kanta. An gane? Shine fa'idan maimaita ati'u. To fa in tawallaw, idan sun juya baya ya Rasulullah, fa inna ma alaihi ma hummila. To yana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da aka dora mai. Ma hummila yani min muhimmati tabligh, shi kawai ya isar da abin da aka ce isar. Wa alaikum ma hummiltum, kuma kan abin yana kanku abin da aka dora muku. Me aka dora muku kuku? Min al-imtithali, ku yi biyayya, wa ta'a, ku yi biyayya, ku bi. Kamar da Allah ya ce wa ma atakumur rasulu khalas fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha. Shike laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mu shine abin da aka dora mana, shi kuma abin da aka dora mai ya isar. Allah ce wa in tuti'uhu, to har in kuka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin al'amara, to Allah ce tahtadu, za ku shirya. Kaga kenan daga cikin hanyoyin shiriya akwai biyayya, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu. Da wannan zai fara magana cewa fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi hadi. Amma ga ja Najeriya wa khayral hadai, hadai ba hadai ba. Yana da kyau muna lura da wasula. Eh, ɗazu nake duba wata mata, wata doctor ce, take cewa mai bambancin ashara da ashara. Ce oke, wannan matan masha Allah tana ɗaukar irin wannan ƙananan abubuwa. Ce in kaga ashara abin da zai zo a gaba namiji ne, in kaga ashara abin da zai zo mace ne. Ce oke, da ma kaga malamai da yawa Najeriya da mu yan kuci ku ba mu kaga ba mu gane wannan karatu ba. Amma kaga yanzu mata ce ta gane wannan, har mata sun da shi a Facebook. Ya oke, to wa khairal hadi shiriya shine hadiyu, shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan mu bi shi sai mu shiriya. Ka saba mai kuma ko sunna ɗaya ce tak, ka bata, na bata, mun bata, ba mu kasance cikin shiryayyu ba. Allah ce wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Babu abin da yake kan manzo sallallahu alaihi wasallama sai dai isarwa kawai, illa al-balagh al-mubin, ya isar da saƙon Allah. Allah mai girma da kaka yake ce mana fa inna ma alaikal balagu, kai dai kawai abin da yake kanka isar, wa alainal hisabu, sannan kuma hisabi yana gurin Allah ne. Allah ya sake gaya mana suratul ghashiya, fadhakkir innama anta mudhakkir, ka wa'azantar domin kai kawai mai wa'azi ne. Lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar, shi kam fa yu'adhibuhu Allah. Kaga ba kai ne mai azaban ba ke, a fa yu'adhibuhu Allah al'azab al-akbar. Ayan tana nuna mana wajabcin biyayya ga Allah, ayan tana nuna mana wajabcin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayan tana nuna mana abin da yake kan manzo sallallahu alaihi wasallam shine me ya isar, mu kuma abin da yake kanmu mu yi biyayya. Kuma ayan tana nuna mana babban hanyar shiriya mu dinga bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu bi Qur'ani za mu shiriya. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Da kuma faɗin Allah mai girma ɗaukaka, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, sai ce hudan lil muttaqin.
Mu bi littafin Allah za mu shirya, mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu shirya. To sai Allah mai girma da kuka ce wa'adallahu alladhina.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Yana daga cikin yadda za mu kafa gwamnati bi iznillahi ta'ala, usulu daulatil iman. Allah ce wa'adallahu alladhina amanu minkum. Allah ya alƙawari ga wanda suka yi imani cikinku, yani khitabun lirrasuli sallallahu alaihi wasallam wal umma. Wa'adallahu alladhina amanu minkum, zai ce wa amilus salihati. Fil ghalib imani yana zuwa haɗe ne da wa amilus salihati, amma nan sai aka ce me? Wa'adallahu alladhina amanu minkum, ya ce wa amilus salihati. Akwai suratul Tauba, suratul Ma'ida ko aya ta 9, wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati, a haɗe ke. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati maghfiratun wa ajrun azim. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati lahum, haka ne, lahum maghfiratun wa ajrun azim. Allah ya haɗa imani da aiki nagari a guri ɗaya, sannan yana zuwa haɗe kuma a ƙarƙashin innal ladhina amanu, sai ka ji wa amilus salihati. Zaka ji a cikin illal ladhina amanu shi ma wa amilus salihati. Zaka ji na wal ladhina amanu, sai ka ji shi ma wa amilus salihati. Kama nan sai aka ɗan raba, wa'adallahu alladhina amanu minkum, sai ce wa amilus salihati, masu imani a cikinku da ayyuka na gari, la yastakhlifannahum fil ard. Yanzu alƙawari na farko, Allah zai khalifantar da su a bayan ƙasa. Mana Allah zai zama su ne khalifofi a bayan ƙasa, su ne shugabanni a bayan ƙasa. Kaga ta yaya za mu kafa daula ta musulunci? Dole sai mun zo mun gyara mu zama muminai masu aiki na gari. Gama magana da baki kawai da fatan baki, kafin ka samu wani rikakken mumini na asali sai ka sha wahala. Amma dai aikin baki ne kowa ma ya iya. To kaga mana da aiki jajawur a gaban mu ke. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah ya khalifantar da wanda suka gabace su cikin al'ummomi. Abu na biyu da Allah zai ba masu imani da aiki na gari, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Kuma Allah zai ba su tamkini, addininsu da Allah ya yardar musu, Allah zai makana musu shi ya zama shine tabbataccen addini da za a yada ko ina da ina. Alladhi irtada lahum shine musulunci. Da wannan Allah ce wa raditu lakumul islam dina. Alƙawari na uku, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah zai canja musu. Ka duba, wala yubaddilannahum, tabbas tabbas Allah zai canja musu min ba'di khawfihim amna, bayan tsoron da suke ciki ya zama mai aminci. Kaga halin da ake ciki na tsoro da ba za ka iya shiga nan can ciki ba, to ya za mu yi mu canja shi?
Babban hanyar shine me? Imani da aiki na gari. Imani da aiki na gari. In kana da imani da aiki na gari kuma ya kama ka je, za ka je kuma ba abin da zai same ka. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Yaya sifan wayannan mutanen? Allah ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Suna bautatawa Allah, ba su hada Allah da kowa. Shay'an koya yake. Domin ka duba nakira fi siyaqin nafi, la nafi shay'an nakira. To an nakiratu fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Shay'an koya ya ba su hada Allah da kowa. Mana akwai tsantsan ikhlasi. To mu ma sai mun kasance akan haka kafin Allah ya cire mana tsoron da muke ciki. An gane? Gama ya ƙaro dakaru, a ƙaro jiragen sama, duk wannan ba shine mafita ba. Mafita yana cin wannan aya. Mafita yana cin taqwallahi ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta bawan shi ta yadda baya tsammani kuma ya bashi mafita. To Allah ce wa man kafara ba'da dhalika, amma duk wanda ya butulce, al-kufru huna ma da ce kufrun ni'ma, mutum ya butulce, to fa ulaika humul fasiqun, wannan su ne fasikai. Imma ya zama wa man kafara, yani man irtarda, ridda kenan, aw kufranun ni'ma, kamar da Allah ya gaya mana wancan alƙarya, fa kafarat bi an'umillahi, kaga kafirci ne na ni'ima, fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Mana kenan libasul khawfi wal ju'i yana kama al'umma suka kasance butulallu. Duk shugaban da ya zo bai iya ba, duk shugaban da ya zo ya kawo musu yunwa, oke, ba sa lura da me ma su suke yi. To khala, sai Allah ya ɗanɗana musu. Sai aka ce libasa fa libas, tifafi, mana ka ga yunwan ta kama kowa, tsoron ya kama kowa. Yanzu ba ban mamaki ba su jami'an tsaro tsoro ya kama su. Yanzu an ce mutum za a tura shi ciki cikin nan, da za ka ji wallahi zuciyar shi tana bum bum bum. Eh, saboda me? Tsoro ya kama shi. Sai dai a ɗan yi shawagi wani guri, area area, can can daidai kafin ba dai can gurin mutanen ba, can can a'a. To kaga kenan daga cikin abubuwan da zai gusar mana da tsoro akwai me? Tabbatar da tauhidi, a daina tsafe-tsafe. Bi idnillahi ta'ala, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Wannan ayan tana nuna mana matsaloli da yawa. Na ɗaya, tabbatar da siffar magana ga Allah mai girma ɗaukaka. Ta ina muka gane wannan? Domin Allah ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. To ta hanyar me? Ta hanyar magana ke. Na biyu, ayan tana nuna mana Allah ta'ala hayyun qadirun ala jami'il mumkinat. Allah yana nan a raye kuma yana da iko akan komai da komai. Da wanda ya ce la yastakhlifannahum fil ardi. Duk da cewa ba ku yi karatun boko ba, amma la yastakhlifannahum fil ardi. Daman karatun boko shine ka'idan sai zaka iya mulki ko kaɗan. La yastakhlifannahum fil ardi. Kuma su Allah ya ce zai ba wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Abu na uku, Allah ta'ala huwal mustahiqqu lil ibadati wahdahu. Ce ya'budunani, yani ana wahdi. Sannan abu na huɗu, innahu subhanahu munazzahun 'anil sharik. Ce la yushrikuna bi shay'a. Abu na biyar, sihhatu nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin suna nuna mana gaskiyan manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin abin da yake gaibi. Fi qaulihi ta'ala la yastakhlifannahum. Abin bai faru ba amma zai faru. Wa qad tahaqqaqa al-khabaru al-mu'jiz fadalla ala sidqi al-mukhbir wa huwa sallallahu alaihi wasallam. Abu na tara, Yana nuna mana al'amalu salih kharijun an musammal iman. Mana akwai imani, sannan kuma akwai abu daban da ake ce mai al'amalu salih. A zai zama kharij, mana imani da kuma aiki nagari. Amma da ya kamata malam ya ce a nan me? Al'amalu salih dakhilun fi musammal iman. Da ikhlasi ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Koya ne wannan ya kama mu lallai du'aul khawfi min ash-shirk. Allahumma inni, kai ma kana so kai, in baka so bari. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. To sai Allah mai girma da kuka ce wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Allah mai girma da kuka ce wa aqimus sala, in kuna so Allah ya khalifantar da ku a bayan ƙasa, to lalle ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, wa ati'ur rasula, ku dinga bin dokokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan sai Allah ya cire sunan shi, wa aqimus salata wa atuz zakata, sai ce wa ati'ur rasula, bai ce wa ati'ullaha war rasula ba. Kamar da ya gaya mana a wasu gurare, wa man yuti illaha war rasula, kaga biyu, wa man yuti illaha wa rasulahu biyu, kaga ko yana hada su, amma nan sai ya cire. Kamar da ya ce mana man yuti'ir rasula faqad ata Allah, ya ce wa ati'ur rasula, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ta hanyar bin dokokin shi da nisantan abubuwan da ya hana, saboda me? La'allakum turhamun, dan ku samu rahmar Allah mai girma da ɗaukaka. To Allah mai girma da ɗaukaka ya sa mu dace mu samu rahmar Allah, ya sanya mu cikin bayin Allah wanda suke nagari. Za mu je hukunci na 11 a wannan sura, 12, 13, fi halatil isti'zan fi dakhilil usra, a cikin family. Yanzu zaka shiga gurin baba ko zaka shiga wurin baba, ya ya kamata ka yi? To sai Allah mai girma da kaka yake ce mana
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Oke, kafin ya yi wallazina amanu, Allah ce la tahsabanna allazina kafaru, kada ka zaci ya Rasulullah wanda suke kafirai mu'jizina fil ard, sun zama gagarabadau, yu'jizuna Allah wa yafirruna min sultanihi idza arada ihlakahu. Kar ka ɗauka yi sun gagare Allah, in Allah yana so ya halakar da su za su gagare shi. Allah ce wa ma'wahumun naru, makoman su ƙarshen ƙarshe wuta. Ayan tana nuna mana lalle kafirai makoman su ina? Walillazina kafaru bi rabbihim adabu jahannam wa bi'sal masir. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Jama'a jama'a za tura zuwa wuta, wal iyadu billah. Wa ma'wahumun naru wa labi'sal masir. Kuma Allah ce tabbas tir da wannan makoma. Kaga wala bi'sa an ƙara lamun a nan ko? Akwai wanda ke zuwa kawai wa bi'sal masir, to wannan dama dama. Anan kuma wala bi'sal masir, domin suna nuna takama, to wala bi'sal masir, tir da wannan makoma. Wannan ayan tana nuna mana akwai makoma gobe kiyama, makoman ma ta kafirai ita ce wuta, saɓanin makoman masu imani akasin wuta shine aljanna. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Misallace ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم.
Li ko la?
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم الذين لم يبلغوا الحلم منكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah mai girma da kuka ce ya ayyuhal ladina amanu. Wani yana cin uslubin Allah a cikin Qur'ani, nida'atur rahmani li ahli imani. Ina ga mun dan zazzage su wata shekara can, nida'atur rahmani li ahli imani, musamman cikin suratul ma'ida ita tafi kawo nida'atur Rahman. To har kullum muna da buƙatar me Allah ya ce mu yi mu yi. Nida'at suna nan da dama, kamar da za mu ɗan taɓa su da cikin dare. Akwai ya ayyuhar rasulu da ya ayyuhan nabiyyu, wannan kira ne na musamman. Akwai kuma ya ayyuhal ladina amanu ga masu imani kenan. Allahumma zayyina bi zinatil iman. Akwai ya ayyuhan nasu da Allah ya kira, to kuma akwai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin ya ayyuhan nasu akwai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah zai ce mai qul ya ayyuhan nasu, kaga qul ya ayyuhan nasu ba na Allah ba ne ko? Akwai na ya ayyuhan nasu direct, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum. To qul ya ayyuhan nasu innama ana lakum nadhirun mubin. Yanzu maganan waye kenan? Yanzu Allah yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai bambanci kan zo musu kuɗin goro gaba ɗaya. Akwai irin su ya qul ya ayyuhal kafirun, nida khasun bil kafirin. Akwai ya bani adama, akwai ya bani isra'ila. Oke, wannan karatun yana da girma sosai, ba za ka gane shi ba sai ka shiga cikin littafin ulumul Qur'an. Kamar yanzu ka shiga al-itqan fi ulumul Qur'an, ka ga ne baje kolin irin kiraye-kirayen Allah. Ce oh, wannan karatun fa kai yayi yawa sosai. In yana yawa to yayi yawa. Zaka je da Imamu Suyuti baje koli, kai yanzu an zo ana karanta maka sai ka ji ka malam fa ya haɗu ba, masha Allah. Maybe kuma ya kawai bim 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 a internet ne, bim bim bim, sai ce print out shike. Maybe ma al-itqan din ba shi da shi ba. Kuma zai ce ma a cikin al-itqan, bare ce kamar yadda na kwafo a internet ba. Kaga akwai coge cikin al'amuranmu da yawa wallahi. Allah ya kiyaye. To yana daga cikin nida'atul rahmani li ahli al-iman. Mun ɗauki guda biyu, ga na uku kenan. Ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum. Lallai lallai bayinku da kuka mallake su, in za su shigo muku su nemi izini tukunna. Yayi sallama in shigo, wannan shine ladabi. Amma yaro kawai kana kwance sai ya faɗo maka, wannan kaga ina harkar imani babu. To maybe kuma kuna wani abu da ita, kawai yaro sai ya faɗo sai ce a baba da baba suna kokuwa. Eh, ko a ce baba ta fi ƙarfin baba ta danne shi, ko kuma a shi ya danne ta. To kaga wani irin magana ne wannan. Mu bi dokokin Allah. Ko kuma mutum yana iya tsirara, kuma yaron ya shigo kwatsam sai ya ga mutum a tsirara ko ya ganta a tsirara. Liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum, wanda kuka mallake su bayinku kenan, su dinga neman izini in za su shigo. Wallazina lam yablughul huluma minkum, Da ma wanda yaran da ba su kai manzila na alhulum na mafarki ba, mana waqtal bulu, wanda ba su kai girman su ba. Daman babba dole sai ya nemi izini, amma ƙanana sai a ce to ya shigo mana ba komai. Imma bil ihtilam, wallazina lam yablughu al-huluma minkum, wanda bai kai manzilan mafarki, mana yayi mafarki ya gan shi gashi da wata suna mu'amalar aure, to ko kuma ya kai shekaru 15, bai kai shekara 15 ba. Kaga wanda ya kai wannan manzilan kenan dama an hana shi ke qata'an. Amma wallazina lam yablughu al-huluma minkum, to shine ake maganar su, wanda bai balaga ba, to shikenan ya dinga neman izini. So nawa? Thalatha marrati, ay fi thalathati awqat, a lokuta uku. Shine mafi lokutan da mutum ya kasance ga falalle. Lokaci na farko, min qabli salatil fajr, kafin salatul fajr. Anan sai Allah ya faɗe ta da salatul fajr, Allah ya faɗe ta kuma da qur'anal fajr, sannan Allah ya ambace ta da subh. Subh, kaga subh, qur'anal fajr, salatul fajr, yani li'annahu waqtu tabdil thiyab, lokaci ne na canja tufafi. Yanzu a irin lokacin zafin nan mutum ya cire tufafin shi, ya cire wandon shi, daga shi sai dan kamfai, da lalle yaro zai shigo ya nemi izini, sai a dakata tukunna, dakata, tsaya. Kaga zai ce in shigo, kaga yana da hankali ma ke, amma sai dai kawai ka gan shi a kanka. Wahina, lokaci na biyu, wahina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati, da lokacin da kuke cire kayanku, tad'una yani takhla'una thiyabakum waqt adh-dhuhr, domin waqt adh-dhuhr lokaci ne na hutu. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qilu, ku dinga qailula. Yanzu lokacin nan ba lokacin karatu ba, a irin wannan zafin ba lokacin karatu ba, to sai dai ana da karatun ne kawai min babin darura, amma ko kaɗan bai dace da lokacin karatu tsakiyar rana. Da ya kamata a ce bayan la'asar. Da akwai malamin da ya fi shekara nawa, malamin ya fi shekara nawa yana karatu a nan masallaci?
Na gani ya sani na ko da zo ya shekara 41 ko da zo yana wa'azi.
Eh. Na?
Ina da shekara 41 amma ko da zo yana wa'azi na wawa.
Ok, malam yana da shekara 40 a garin Wawa, to amma da ya zo ma ya same shi a nan masallaci. Ok. Eh?
Ina
Eh, ba can ne ya kaura zuwa nan ba. Da dama na yi ba tsohon masallaci ba, na yi sabon masallaci ne. Nan bai wuce shekara 20 da 20 da, amma asalin masallacin da shi ne can ke. To kaga shekara 40. To tun da yana karatu shekara 40, mu 'yan yara muka zo sai mu ce lallai a ba mu lokacin shi. A ya ci gaba. To shi yasa ya zama babin larura muka dawo kafin la'asar ke. Amma ba haka ba, bai kamata a ce ana karatu bayan tsananin zafin rana. Ka duba dai rana yanzu mutum ya fito tsanani. Yanzu ina cin AC ne kawai sai na ji a har ƙarfe 2:30 ta yi. Ce a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ko lokacin bacci ne. Qilu fa inna shayatin la taqilu, ku dinga qailula, shedanu ba su qailula. Kamar tun da karatun cikin Ramadana ne, kuma kaga gobe ne ma karatun ƙarshe, alhamdulillah, shikenan. Daga shekara sai shekara, 'yan kwanaki ne kaɗan, kamar yadda Allah ce ayyaman ma'dudat. To wahina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati, lokacin da kuke cire kayayyakinku lokacin azahar, mana lokacin kailula ke. Kaga wannan ayar ita ma tana nuna mana hutu na tsakiyar rana ke. Kuma akwai hikimomi da yawa in ka zo kai fashin bakin ayan da kuma ƙilu fa inna shayatin la taqilu. Sai lokaci na uku da lalle za su nemi izini, wa min ba'di salati isha, da kuma lokacin salatul isha, bayan sallar isha, domin shi ma lokaci ne na hutu, lokaci ne na cire tufafi, lokaci ne na lulluɓa. To sai Allah ce thalathu auratin lakum, wayannan lokuta uku lokuta ne na hutu gare ku.
Lokuta ne da kuke sitirta jikinku. Wannan bai kamata a ce yaro kwatsam ya shigo maka ba sai ya nemi izini. Kaga yake cewa min qabli salatil fajr, to sai kuma yake cewa min ba'di, okay, min qabli salati wa min ba'di salati. Kaga tunda akwai idafa sai zama ba'di qabli. Wannan qabl shine kishiyar me? Ba'd. To kafin sallar asuba sai yake nuna maka bayan asuba adatan ba lokacin bacci ba ne. Ka duba lokacin bacci, lokacin hutu. Allah sai ce min qabli salatil fajr, bai ce wa min ba'diha ba. A'a, daman bayan ai lokaci ne na ambatan Allah a wurin bayan Allah nagartattu, amma wurin bayan Allah kasalallu, shine second round ke. Za ka yi barci, ka tashi bayan asuba sai ka koma, ba za ka tashi ba sai ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ka ta shirgan bacci. A'a, bayan sallan asuba ba shi daga cikin shiryen manzan Allah. Mu gaya ma kanmu gaskiya kawai, ko ina yi ko kana yi ko aran ma yana yi ko ma waye yake yi, laisa mina sunna. Ya aiki na ma zai zama sunna a matsayina na ban kai karan kada miya ba, ba zai taba zama sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin sallar asuba yana nan gurin shi sai rana ta fito faraƙal kafin ya tashi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shiryan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga mu an gama sallah minti 5 kowa ya watse, an tafi ina, an tafi gado. Fala hawla wala quwwata illa billah. To kaga bayan sallar asuba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal ghadata fi jama'a thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala, lokacin zikiri ne, hatta tatlu ash-shamsu. Yau kaga rana ta fito shikenan an baka dama je ka kwanta. Amma bayan asuban nan lokacin yana da kima matuƙa. Ka ta ambatan Allah zuwa fitowar rana, sannan ka tashi kai sallah raka'a biyu, to yana daidai da ladan aikin hajji da umara cikakkiya cikakkiya cikakkiya, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan ce wa min ba wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati isha. Kaga yanzu an gaya mana salat al-fajr, sannan kuma dhahira shine salatu zuhur kenan, ba'da zuhur, sannan wa min ba'di salati isha. Lokuta biyu kenan, ba lokaci ne na hutu ba ke. Ba'da al-maghrib ba lokacin hutu ba ne. Bayan salatul asr shi ma lokaci ne na ambatan Allah. Zauna ka ta ambatan Allah, musamman gobe jama'a, musamman gobe juma'a ta ƙarshe, kuma maybe ta zama ita ce juma'ar daren da za mu samu mai daren Lailatul Qadr. Domin kamar jiya bai nuna sosai ba, ya ɗan nuna amma sama-sama. In ka duba yadda rana ta fito, ta ɗan fito da ƙarfinta. To maybe muna da one chance. Kaga a mota ne aka ce one chance, ka wannan damuwa ne. Amma one chance ɗin nan fa, wallahi mu yi ƙoƙari mu kasance a masallatai, musamman da wuri gobe sallar juma'a tukunna, ka zauna ka ta lazimi, ka ta zikiri, ka ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga gobe wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A fito da wuri jama'a, irin ƙarfe 10 arama, kamar yawanci kana da latti, ƙarfe 11, Malam Idris, a ɗan fito da wuri kamar da aka saba fitowa ƙarfe 11, 11:30, kalas, ce mutum yana nan a masallaci. Me za ka ta yi? Ka ta salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ta ambatan Allah, ka ta roƙon Allah. Don da zai samu ma bayan la'asar ma muna da a masallaci mu ta fafatawa. To akwai lokaci takaitacce, in ka dace an gama. Duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai baka. To kuma bukatun naka ya wuce fulus ne. Allah fulus, fulus, fulus. To sai Allah ya baka fulus din, sai ya ga ya zaka yi. Ga wani can a maka wai fulus, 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 fulus. Ya ce aljanna ce, na gama da aljanna, fulus kawai. A lokacin da yake roƙon fulus ɗin ka gan shi wargaje wargaje. Amma yanzu Allah ya bashi fulus ɗin, ya yi kuɗi da yawa, kuɗi sosai.
To kaga maybe Allah ya jarabta shi, ya zaka yi da fulus din? Daga nan zuwa shekara kaza ka mutu shike. Kaga duk wannan buƙatar shi duniya, khalas. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama. Kaga fulus bai yi ba ke. Amma ka hada da wasu gafara gafara, yawwa, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni wa'afini warzuqni warfa'ni. Kaga ya shigo cikin me? Gafara da rahma, yawwa. Don ka samu fulus din naka ga masha Allah sun ma tasiri. Amma fulus fulus kawai, duniya duniya, to duniyar guda nawa ce a cikin lahira? Sai Allah ce thalathu awratin lakum laysa alaikum wala alaihim. Ku iyayen da su bayin da 'ya'yan babu laifi, wala alaihim junahun ba'dahunna. Bayan haka yaro ya shigo babu laifi, amma dole ya sallama, yayi sallama. Allah ce tawafuna alaikum, su masu giggewayawa ne a tsakankanin, masu giggewayawa ne a tsakankanin. Baba ina kaza, baba ya ga abu kaza, ya ga bera nan, ga kyankyaso nan, kawai ka gan shi a ɗakin ta. Allah ya ce ba'dukum ala ba'd, shashin ku akan shashi. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kuma haka Allah yake bayyana mana ayoyi. Wallahu alimun Hakim, kuma lalle Allah mai yawan yawan ilimi ne kuma mai yawan yawan hikima ne. Mana Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu adab na ad-dukhul ala al-aba wal ummahat. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya bayyana mana hukunci na gaba.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته، والله عليم حكيم.
Allah ya ce a hukunci na 12 kenan da wannan sura ta ɗauko mana, wa idza balagha al-atfalu minkumul huluma, idan yara ƙanana, al-atfal jam'u tifl, sai suka kai manzilan mafarki, mana ya fara zama gardi kenan. Yaro ƙarami amma ya fara zama gardi, muryar shi ta fashe. To falyasta'dinu, Allah ce su yaran nan su ma su nemi izini in za su shiga. Sai a koya mai assalamu alaikum, in shigo. Ko irin wannan lokutan ma ce kar ma kafar ka ƙofar ɗaki, kar ma an gani. To man ya kama to ka nemi izini. Allah ce falyasta'dinu kama sta'dana alladhina min qablihim, su nemi izini kamar yadda wanda suka gabace su a cikin ayan. Allah mai girma ɗaukaka ya ce lallai su ma su nemi izini. Shine liyasta'dinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma minkum thalatha marrat. To kaga sun isa lam yablughu, a nan kuma yake cewa idza balagha al-atfalu minkum al-huluma, in yaro ya kai data sai lallai ya data, to lallai lallai ne izini. To Allah mai girma da kuka yake cewa kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah mai girma da ɗaukaka yake bayyana mana ayoyin shi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wallahu alimun Hakim. Mu duba Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wa idza balaga al-atfalu minkumul huluma, a gaba kuma ya ce awi tifl alladhina lam yadhharu, a nan sai ce tifl, a can kuma ya ce atfal. Ma'ana kenan tifl shine mufradi, at-tifl alladhi lam yadhhar ala al-awrat, shi wannan an cire shi a ciki, ƙaramin yaro ba ban da shi a ciki ke. Fa idza zahara ala al-awrat, to in ya iya gane wannan al'auran mace, mace kenan kirjinta ta fara girma zai zama kaza, zai zama kaza, a wannan yaron a gusar da shi, to ya kasance ya balaga kenan, ya san me ake nufi. Anan ba ambata mamalik ba, ya ce wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma, to nan ba ambata mamalik. Kamar a ayan farko mu duba, liyasta'dinkum man alladhina malakat aymanukum, sai ce walladhina lam yablughu al-huluma. To a nan kuma sai Allah mai girma da kuka ya ce wa idza balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dinu, sai aka cire suwa mamali.
Wa innama baqiya al-hukmu as-sabiq muqarraran alayhi. To su suna kan wancan hukuncin, dole sai sun nemi izini fi awqati thalatha, a lokuta guda uku ke. Sai Allah mai girma ɗaukaka yake cewa:
والقواعد من النساء التي لا يرجون نكاحا فليس عليهن
Wal qawaidu.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم.
Hukunci na gaba, al-hukmu thalith ashara, Allah ce wal qawa'idu minan nisa'i, mata da suke tsofaffi, al'ajaiz allati la yarjuna nikaha, wanda ta gama isbiya, ba ta ƙaunan wani zai zo ya aure ta. To irin wannan mata tsofaffi tukub tukub, falaisa alaihinna junahun, to babu laifi an yada'na thiyabahunna, a cikin gida tsohuwa ta ajiye tufafinta, kaga ko babu laifi. Kama matar aure yar shekara 20, 30 har 40 ma, sai ga wani irin wawan zama da suke, wai tana tankaɗe, eh, ɗaurin ƙirji kawai ta yi, sai ta kwaye zanin ta tattara shi akan cinyanta, cinyan duka a baje, a waje, a baje fa. Kaga wannan bai halatta ba. Wanda aka ce babu laifi an yada'na thiyabahunna su ne suwa? Mata tsofaffi. To ina ma'anan an yada'na thiyabahunna? Yani fala haraja fi malabisihinna wa yakhla'na thiyabahunna adh-dhahira. Su ma ba an ce su tattara cinya ba fa. A'a, kal jilbabi, kamar wannan babban hijabin nan a cikin gida, goggo, eh, hajiya baba ta cire shi, mana sai ta zauna daga ita sai riganta sai zanin take. Abinda ake nufi ke ta iya cire arrida, mayafi, walqina fawqa alkhimar. Bayan ta sa dan kwali, akwai abin da matan Laraba kuma suke sa naka, to babu laifi ta cire shi ita ma in ba ta so, in ba wai tana nufin ta bayyana adanta ba. Kaga irin tsofaffin hajiyoyin nan za ta iya so ta nuna maka ita ma fa bulbul take, to wannan bai halatta ba. Ta ma tsohuwa dai kawai ta cire hijabinta, eh, jilbabinta, ga ta nan da riganta da zaninta, halas, wannan babu laifi. To shine yake cewa idza lam yaqsidna izhara ma alaihinna min az-zinati al-khafiyya, in ba suna so su nuna abin da ya buya na adansu ba, ka sha'rin, ta nuna maka gashinta, ita ma fa bata tsufa ba, gashin yana nan baki wuri, wa nahrin, ko ta nuna maka kirjinta, a'a, wannan bai halatta ba. Wa saqin, kaga nan ma saqin ƙauri ba, ba wa fakidin ba fa. Matan mu sai dai Allah mai girma ɗaukaka ya yafe mana. Ya za ka ga wani irin abubuwa kaca-kaca. A tun da mu ma yara mata ne ko? Ko ba mu sani ba ne? Eh, kaga dai kana yaro al'adance kana zuwa ko ina ne. Eh, za ka iya shiga tana cin wanke-wanke ko tana wanki ko menene gashi nan dai. To za ka ga yadda matan da ba su fahimci addini ba yadda suke yi, fala haula wala quwwata illa billah. Walam yakun fihinna jamalun zahir, kuma ya zama hajiya gwaggon nan, hajiya baba ba ta nuna ado a bayyane. Ka san tsofaffin su ma mataki mataki ne. Wal qawaidu minan nisa, to can tsohuwa tukub tukub. To fa in wujida, amma an samu wani daga ciki ce za ta bayyana ma gashi ko kirjinta ko ƙaurinta ko tufafinta. To ma da yake cewa a'a, ko an samu an cire riga, eh, an yi ɗaurin ƙirji kawai, to wannan bai halatta ba. To Sai Allah ce wal qawa'idu minan nisa'i allati, kaga wannan jami'in me kenan? Allati, allati guda ɗaya, allati su qawaid din wanda la yarjuna nikahan, wanda ba sa fatan yin aure saboda sun tsufa tukub-tukub, falaysa alaihinna junahun an yad'na thiyabahunna. To babu laifi a ce jilbabinta ta ajiye shi, oke, ko abin da take rufe khimar ɗinta ta ajiye shi, amma Allah ce ghayra mutabarrijatin bizina, ba ya kasance suna tabarruji da adansu ba. Allah ce wa an yasta'fifna, kai su kame ma ce amma cikin jilbabinta. Allah ce khairul lahunna, wallahi shi yafi musu alkhairi, yani khairul lahunna wa afdalu lahunna, ya zama tana nan cikin tufafinta na al'ada. Don da zaka samu yanzu mata kaman a Kaduna zaka ga tsohuwar mata ce amma da hijab complete, Allahu akbar, daga sama har ƙasa, tsohuwa kuma za ta je masallaci ta yi sallah. To wannan kamar rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga yadda suke maintaining sunna sosai, ba irin ba na wai Ahlus sunna Ahlus sunna, a Ahlus sunna ba ta sa hijabi, a can zaka ga full sunna ake, masha Allah. Zaka ga mace daga sama har ƙasa hijabin ta yana jan ƙasa, namiji kuma zaka ga tufafin shi a sama, Allahu akbar. Yawanci kuma ka ga da jallabiya ga aswaki, Allahu akbar. Kai ka ce rayuwar sahabbai. In ka je gurin malamin mu, gurin Malam Ahmad Adam Algarkawi, to zaka irin wannan rayuwar zuhudu, ba wai rayuwar babbar riga ba, ba babbar riga mai aska 10, mai aska kaza. Shi kawai tufafin shi irin wannan tufafin kawai, da hula ba irin wannan ba, ba ya sa irin wannan, sai slippers ta kace ba, shi kenan. Zahid jiddan. In ana ƙirga malamai masu zuhudu to za a sa shi yanzu dai kam wallahi za a sa shi a ci. Waya wannan ba shi da shi waya, inda zan neme shi sai dan nemi wani na kusa da shi, don yana kusa ya ce to malam gawa ne yana kira, to sai ya ba shi waya. Wai ce wani irin zuhudu ne malam wannan waya wannan Tecno irin ta 5,000 ɗin nan shi da ma wai ba shi da shi. To kaga wannan bai damu da tara duniya ba ko? Kuma ka je ka ga aikin da ya yi ma musulunci, ka je ka ga aikin da aka yi a gurin. Yanzu masallacinsu da ya fi wannan, kuma su suka gina, ba gwamnati zo ta gina musu ba, sama da ƙasa kuma ba irin wannan, ba irin nan a zo a yi rufin sama ƙasa, maza sama mata, ga tafkekiyar makaranta, ga asibiti a gefe, mata suke lura da mata, maza suke lura da maza. Kaga ko? Bai damu da cewa sai ya sa babbar riga. In za a yi tafsiri duk rana ɗaya sai an canja babbar riga ba. La, Allah ya bashi zuhudu wallahi. Amma ba na ce canja babbar riga ba abu ne mai, yana da kyau in kana da shi, amma ba shi ne ya kamata wai maƙasudin mu. Maƙasudin nuna ado da fashion, a'a. Malam Albani na je yana ta faɗa kwanakin baya ko ni clip da wai sai dai kaga mutum yayi akwatin riguna kawai, babu akwatunan littattafai. Akwatin littattafai, shi kuma zai tafi a wani lokaci zaka ga ya cika mota da littattafai shi. Ya taba zuwa makarantar mu Albayan, ya cika buɗin mota da littattafai kawai. To malam me yaka kuma kana tafiya da katon littattafai haka a cikin mota? To kaga kenan ba wai makasudin shine ado ado ado, a'a. In karantar da kaina tawadu'u tawadu'u. To yanzu bayan Malam Abubakar Mahmud Gumi, za a ce in ana ƙirga malamai masu tawadu'u can can sai shi. Amma sauran malaman nan na wa'azin ƙasa da ƙasa zai wahala. Kowa gurin jijjige ne. In kaga motar kawai da malami yake hawa, ce a shi ne kuwa? Ce tabbas irin motar da gwamna yake hawa irin shi su ma suke hawa, ko ma fiye da haka. To ba an ce haramun ba ba, to amma ka gwada wancan mai tawazu da wannan, shi wancan mai cimma, ku kuma mai kuka cimma, dukkan ku haɗa ku gaba ɗaya mai kuka cimma, shi kaɗai mai cimma, wallahi sai ga aikin mutum ɗayan can ya fi na dukkan malaman nan. To Allah mai girma da kansa mu dace.
Wa an yasta'fifna khairul lahun. Amma su kame fa shine mafi alkhairi gare su. Wallahu sami'un alim. Kuma lalle Allah sami'un li aqwalikum kuma alimun bi af'alikum. Wannan ayan tana ɗauke da hukunce hukunce. Hukunci na farko, yundabu nadban mu'akkadan lil mamaliki al abidi wal ima wal atfal ghayr al balighin al istizan inda ad-dukhul ala al abawayn. In za a shiga wurin iyaye a nemi izini a lokuta uku: kafin sallan asuba, da lokacin kailula, da bayan sallan isha. Sababu takhsisi hadhihi al-awqat, domin yasa Allah ya keɓance wannan lokuta uku? Annaha awqatun taqtadi 'adatun nisa kashfu shay'in min awratihim fiha. Mutum yana yaya al'auran shi irin wannan lokacin kafin sallar asuba. To maybe mutum yana da buƙatar iyalin shi, to kaga ko kuma ya dawo gida zai yi baccin rana, yana buƙatar ya cire kayan shi, ko kuma immediately ya dawo bayan sallar isha, ya dawo da sha'awa. To sai Allah ya lura da halaye, ce to yara su nemi izini. Daga cikin fa'idodin da za mu samu, yajibu alal balighin al ahrar al istizan fi kulli waqt. Su gardawa dole ne kowane lokaci a in mutum zai shigo sai ya nemi izini, ko ma wani lokaci. Shi ba ƙayyade musu lokuta uku ba. Sannan abu na uku, yubahu lil ajaiz al qa'idat fil buyut. An halatta wa mata tsofaffi tukub tukub. Wace ce tsohuwa tukub tukub? Wacce la yashtahina adatan min ar-rijal. Al'adance ko namiji ya ganta ma irin wannan ta zama gogo can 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 can. To babu laifi kamar ta cire jilbabinta ko ɗan mayafin da mata suke yafawa a cikin gida, ko kuma ɗan lullubin da suke bayan sun sa ɗan kwali. Shi ake nufi ba, ba wai dattijuwa ta cire ɗan kwali ta wurgar, ba shi ba ba. Abubakar al-Jassas ya ce dallat hadhihi al-aya, wannan ayan tana nuna mana alam anna man lam yablugh, wanda bai zama baligi ba amma wa qad aqala, yana da wayan shi, yu'maru bi fi'li shara'i. Ajibo ana umartan yaro da aikata abin da ya zo a shari'a. Wa yunha an irtikabil qaba'ihi, kuma za a dinga hana shi ya dinga mummuna. Fa inna Allaha amarahum bil istidani fi hadhihi al awqat, domin Allah mai girma ɗaukaka ya umarce su su dinga neman izini a wayannan lokutan. Da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a riwayan Abu Dawud da Imam Ahmad, ku dinga umartan 'ya'ya da sallah tun suna shekara 7, sannan kuma ku dinga dukan sun kai shekara 10 ba su yi. A wata riwaya, mu bambance tsakaninsu wajen kwanciya. Yawan sun kai shekara 10, kwanciyar namiji daban, gurin shi daban, gurin mace daban. To kaga talauci ma lokaci bai bake. Yanzu ba ma su yaran ba, da shi uban da ita uwar da 'ya'yan duk a ɗaki ɗaya suke, mazansu da matansu. To kaga talauci bai ba wallahi. Dole mu dinga roƙon Allah arziki na halal, arziki mai yalwa, bi idnillahi ta'ala za mu kai gaci. Ayar tana sake duba nuna mana annal wajiba i'tibaru li'ilali fil ahkam. Ana lura da illar abu a wajen hukunci idza amkana, in yayu, domin Allah mai girma ɗaukaka nabbaha anil illati fi hadhihi al-awqat ath-thalatha min wajhayn, domin ya gaya mana illan wayannan lokaci kenan, bitanbihi ala al-farqi bayna hadhihi al-awqat ath-thalatha wa bayna ma 'adaha, wa huwa illatu at-takashufi fi hadhihi al-awqat. Shine mutum yana yaye jikin shi, to dole su nemi izini. To maybe za mu tsaya nan kenan. Gobe Juma'a in muka zo mu gaggawa kenan insha Allah, laisa alal a'ma, daga nan har zuwa innamal mu'minuna, har ƙarshen wannan shafin kenan bi idnillah. Wannan sai zama a karatun rana mun ƙara Suratul Nur, a karatun dare kuma insha Allah Mun kare suratu Yunus. To maybe karatun ya canja in muna nan shekara mai zuwa. Shi za mu ɗauko gaba ɗayan daga sama ne ko za mu ci gaba yadda muke ne? Mana mu ɗauko saman kawai ya kasance mu gangaro. To kaga muka gangaro shi kenan, muka zo muka haɗa shi, sai zama karatun sabon sura kaza da rana, sura na gabanta da daddare, sai zama mu haɗa. Ko kuma maslahan shine mu tafi da shi haka, mu tafi can ƙasan nan kuma saman mana gangarowa. To duka dai Allah mai girma ɗaukaka ya dace da mu. Amma na buƙatar shawara, shawarar da tafi to sai a lura da ita. Wallahu a'lam. Allah mai girma ɗaukaka ya yalwata mana. Allah mai girma ɗaukaka ya yi mana damuwoyin mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتينا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات، اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. ونسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا